Shi ko wani mutum ne ya zauna, wani ya kunna wa'azin wani malami, ya je ce, har yanzu kana sauraron waɗannan malaman? Ai duk 'yan iska ne malaman nan, ai malaman ƙasar nan kakaf 'yan iska ne. Haka ya ci gaba da zagi, ya fi awa ɗaya yana ta zagi, yana ta zagin malamai, duk 'yan iska ne. Bi ma'ana wanda malamin da ya ɗaura auren uwarshi, malamin ɗan iska ne, shi yasa ya ɗaura auren ubansa da uwarsa. Kun gane? A kware kuwa, malamin da ya ubansa sallah ai dan iskan malami ne. Abin da yake faɗa kenan, ko ba gane ba? A to ba dan iskan gari ba ne shi, yana zagin malaman addini. Me suka tsare maka? Me kai musu? Me suka yi ma? Idan wani malami ɗaya ya laifi, duk sai malamai su zama mutanen banza? Malaman cikinku su ne zababban cikinku. Wannan haka yake. Malami yana tsangaya yana koyar da Qur'ani, ka zagai, ka ce duk malamai. Kuma ko da malami ya yi laifi, ya maka laifi, haka ya kamata? Ba ka duba alkhairinsa ka raga masa ko don shekarunsa? Amma da yake an koya wa mutane zagin malamai da sunan freedom. Ba kwanan na ta fito ta zage wani malami, ita ma mara natsuwa. Duk rashin natsuwa da jahilci, ba haka ya kamata ba. Ko da malami ya gaina ra'ayin shiga siyasa, ya je ya yi mana. Siyasa ba kalmar Larabci ba ce? Ba a Musulunci aka sami sasa ya susu siyasatan kanat banu Isra'ila ta susuhum anbiya'uhum? Kuma kuka ce 'yan siyasa sun lalace, malamai su zo. Ku kuka faɗa. Tun daga zuwan guda ɗaya kun fara zagi, idan 10 suka zo ya za a yi? Kwara ɗaya ne fa ya zo, kun fara zagi. Wani abin da ya faru a satin nan, shi ma a gidan abinci ne. Muna fitowa program daga National Mosque, an yi launching wani littafi da aka yi, wasu 'yan uwa daga jihar Katsina wanda muka faɗa a nan. Ina zuwa wurin na zauna, wani ko gane ne ya yi ko kuwa dai zagin malamai sun kai su 10. Ai malamai za mu ga ɗan kaza kazan uban kaza, yana zagi da zai fito ya ce a yi kaza. Wato shi abin da ya ɗauka, shi a matsayinsa yana iya cewa a yi kaza, shi malami ne, bai da ‘yanci. Wato mutane fa suna nema su cire malamai ‘yancin sanya riga. Idan misali ya ga malami da riga, ana so a tambaye shi ina ya same ta, ko ba haka ba? A rashin mutunci ne da rashin tarbiyya. Ina ya samu rigan? To sadaka aka bani. A to ba kana so ka sani ba? Eh, to sadaka aka ba da. Sai ai malamai sun je bara. Kuma nan sai a ce to idan kuma ya ce a siya yi, to ina samu kuɗin? Bi ma'ana da magana da rigar sawa da gida, kowa dai yana so riƙa muhasaban malamai. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Shi yasa a yau malamai masu inganci, masu quality, masu capacity da za su ba da ilimin addini duk sun bar Islamiyya illa kaɗan. In kuna da malaman ko ku riƙe su. Kun san dalili? Saboda malami baya iya ci gaba a Islamiyya. Abin da zai samu bai iya riƙe rayuwarsa, ya sai masa gidan shiga, yana da kama da wahala. In ka san malamin Islamiyyan da albashinsa ya isa cin abinci har ya ajiye sai gida ya biya wa ɗansa makaranta ya komi, sai ka kawo shi. Kai ma ka san babu. Ina magana da kai ne a matsayin malamin Islamiyya, tun da na tashi Islamiyya na sani. Amma an fahimta? Su kaga abu ne wanda ina ciki, sai dai kawai in kana so mu yi jayayya to sai mu yi. Kuma kila masu koyarwa Islamiyya na fika alaka da su. Mafi yawan maluman da na sani malaman Islamiyya a garin nan, akwai wanda muka yi ta yawo musabaka da shi, ya saka wata hula mai sunan yawwa, wata hula mai haka, ya saka wata riga ya tsuru abin nan, ya zo wajen wa'azi, ana wa'azi sai ya nemi wuri sai ya zauna. Sai na ce to jama'a, ina so zan tona asiri. Kai ko tona asiri? Na ce a'a, wannan da kuke gani zaune mahaddacin Alkur'ani ne, gangaren gangariyan mahaddaci, tantagariyan mahaddaci, amma ya sako hula mai haka, ya sako riga mai rabin hannu, ya sako tsukakken wando, ya zo ya zauna. Kada ka ce mashi malam, bare ka haɗa shi da Islamiyya. Inda kake zuwa neman kuɗi nan kuka haɗu. In ba an gaya ma waye shi ba, baka san waye shi. Wannan ya bar Islamiyya, wancan ya bar Islamiyya, nan da shekara 10 waye su waye malamai kuma? Kaga matsala ce.
Jama'a, mun fahimta? Ana ƙoƙarin a gyara yanayin. Wato wannan abin muna fito muku da shi ne a matsayin waƙi. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ya jama'a, duk abin da za mu yi, mu kalli shari'a, mu kalli musulunci kafin mu yi shi. Mu sani Allah zai mana muhasaba akan kowane abin da muke yi. Wannan musuluncin da ka gani, akwai yadda aka biyo aka biyo ya kawo gare mu, kuma akwai waɗanda suka yi wannan aikin. Jama'a, muna gane wannan ko? Suka yi tsayin daka, tsayuwar daka, musuluncin nan ya zo gare mu. Duk wanda ka gani yana wata hidima ta musulunci, a masallaci ne, a makaranta ne, a wani wuri ne, idan kana iyawa ka yi masa addu'a, in baka iyawa ka ja bakin ka yi shiru. Allah muke roƙo da ya gyara zuciyarmu. Tunzu wannan shela da aka yi, aka ce annabi ya mutu, an kashe annabi, ka duba yadda wannan ya ba da amsar da ya kamata ya zama darasi ga duniya, cewa in ma da gaske ya tabbata an kashe annabi, ai ya riga ya isar da saƙo, ku je ku tsaya ku kare addininku. A yau kana iya kare addinin musulunci da turancinka da bokonka da abin da ka iya. Shi yasa ko boko za ka yi, ka yi niyya mai kyau kawai. Wallahi kana iya zuwa aljanna da karantar da ilimin boko in dai ka gyara niyya mai kyau. Domin ilimin boko nan daga musulunci aka tsamo shi, namu ne. Hazihi bida'atuna ruddat ilaina, kayanmu ne aka dawo mana da shi. Ilimi ne na kere-kere da sana'a. Don haka kowa a inda yake da ilimi, musamman fannin jarida da lauyanci da sauransu, ku tsaya ku ba addinin ku kariya. Wai mutum baya so a ce mishi shi mai tsananin addini ne, sai ya shiru ana zagin musulunci. Ba daidai muke yi ba, ba daidai ba ne. Muna zama ne da mutanen da ba su da kunya. Idan muka ce za mu yi ta kawo abubuwan da aka yi mana, sai mu tashi karatun nan ba mu lissafa ba, kuma kowa ya san an yi. Amma me, ba mu taɓa rubuta takarda mun kai ƙarar wani ba, saboda mun san wala taziru waziratun wizra ukhra. Waɗanda suka tare Janar Alkali suka kashe shi, kila ba sun yi ba ne da yawun dukkan Kiristoci, ko ba haka ba? Su suka ga dama suka yi wannan aika-aika. Don haka ko hukunci za a tsaya kansu. Waɗanda suka tare 'yan maulidi suka kashe su, haka kila ba da yawun sauran Kirista suka yi ba, ra'ayinsu ne. Waɗanda suka tare 'yan ɗaura aure kwanan nan a Filato suka kashe su, su ma sun yi ne da yawunsu. Jama'a, muna gane wannan? Ba zai yi mu ɗora ma dukkan Kirista laifin wasu ɗaiɗaikun Kirista ba. To haka kuma ba za a iya ɗora wa musulmi ba laifin Bello Turji da Dogo Gide, ko ba haka ba? Ba za a iya ɗora wa dukkan musulmi laifin Shekau ba. Ai ba adalci. Kana nufin nan duk mabiyan Shekau ne mu? A mu ba mabiyansa ba ne, hasali ma ba mu tare da shi. Kana nufin nan duk mabiyan Bello Turji ne? A'a, ba mu tare da shi ba, mu yarda da abin da yake ba, dan yana cutar da mu, yana cutar da addinin mu, yana ɓata mana saƙo. Jama'a, muna gane yadda abin yake? So amma me Bahaushe ce, dokin mai baki ya fi me, ya fi gudu. Shin ku ba za ku fito ku yi wannan bayanin ba? Shi na abin kawai da muke nema a wurinku matasa. Waɗanda suka yi addinin nan matasa ne. Ka je ka yi rubutu. Akwai wani bana iya riƙe sunan shi a Facebook. Wato duk sanda na ga rubutunsa sai na masa addu'a, Allah ya maka albarka, kana mana ƙoƙari. Rubutun nan da kake yi kana bayani akan reality, hakikanin gaskiya, ba ƙaramin taimako kake ba, tunda Allah ya baka lokaci, kana da samartaka, ga ilimin boko kana da shi, turancin ka iya, kana tare mana abin da yake mai girma. Idan akwai ire-irensa, kaga ba sai mun yi magana ba. To don haka nan wannan ba an sare yana kwance cikin jini ya ba duniya sako cewa ko da ya tabbata an kashe annabi, ku je ku yaƙi ku kare addininku. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai Allah ta'ala ya faɗi munkiran alaman hasala lahu da'afun. To sai Allah ya koma kan waɗanda suka samu rauni, domin wannan magana cewa lallai an kashe annabi, babu ko shakka wannan magana dole sai ta sanya ma wasu mutane rauni a ainihin cikin zuciyarsu. Dole sai sun samu mai rauni. Wannan rauni sai Allah ta'ala ya ce wa manyan qalibi ala aqibai, wanda ya juya akan dugadugansa don annabi ya mutu sai ka bar musulunci, falan ya durra Allah shay'a, bai cutar da Allah da komi ba. Sanda Allah ya faɗi wannan maganar ba a bar musuluncin ba a lokacin, amma kuma sai da hakan ya faru Ba wai a yaƙin ba, da annabin ya zo ya rasu fi'ilan, aka ga lalle annabin ya rasu, kuma tabbas ya rasu, sai da wasu suka yi ridda, kamar yadda za mu ji nan gaba. Sai da aka yi kare jini biri jini, aka taimake su, aka dawo da su cikin musulunci. Amma an yi riddan. A to mu dai dama annabin ne muke bi, tun da ya rasu mun bari. To ba ilimi mai zurfi. So don haka nan Allah ta'ala yake cewa a fa'in mata, haka ne ko? Idan annabi ya mutu, au qutila, ko aka kashe shi, shine au qutilan qalabtum ala aqabikum, ko aka kashe annabi, za ku koma kan digadiganku ne, za ku bar musuluncin ne? Kaga nan ba Allah yana tambaya dan ya sani ba ne. Wa man yanqalibe, ay wa man yartadide, ana ganewa al-irtidad kenan, ridda, ar-ridda. Wa man yartadid, wa man yanqalibe, ma'anar shi shine wa man yartadid, wanda yayi ridda bayan mutuwar annabi ko bayan an kashe annabi yayi ridda, falan yadurra, wato falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komi ba. Wasa yajzillahu shakirin, kuma Allah ta'ala zai ba da sakamako ga waɗanda suke masu bin Allah, waɗanda suke wa Allah biyayya, Allah zai ba da kyakkyawan ainihin sakamako gare su. Su wane ne a shakirin? Allazina qamu bi da'atihi, waɗanda suka tsayi wurin yi wa Allah da'a, wa qatalu an dinihi, waɗanda suka tsaya suka yi yaƙi don kare musulunci. Ana kare musulunci da takobi, ana kare musulunci da bairo. Kun gane karatu? Ba na so ne in yi dogon magana, kun fahimta ai. Idan aka samu wasu mutane sun yi ta'addanci, sai a ce Islamic jihadist, ba haka ake cewa ba? Amma idan misali yankin Inyamurai ne, sai a ce unknown gunmen. Na farko a ce musu unknown, kuma ƙarya ne, they are well known, amma sai a ce unknown gunmen, 'yan bindiga. Mu kuma namu nan 'yan ta'adda. Mu abin da muke so duk a raɗa musu suna iri ɗaya. Waɗanda suka kashe wani Ahmad Gulak ba 'yan ta'adda ba ne? 'Yan ta'adda ne. Ko da kana da saɓanin siyasa da shi, ai mutumin mu ne, ɗan yankin mu ne, ɗan uwanmu ne musulmi. Kuma ba za mu ji daɗin zubar da jininsa ba a kan titi, ba mu ji daɗi ba. Sannan aka samu da suka kashe wata mata, wata Harira ko, da 'ya'yanta huɗu ne ko uku ne haka, aka zubar da jininsu. Wanda suka yi wannan aikin ba 'yan ta'adda ba ne? Sai aka ce an kashe wata mata by unknown gunmen, aka buga wani turanci na banza, wai unknown gunmen, aka buga wani turanci haka aka yi shi. Wa'yansu 'yan bindiga da ba san su ba, maimakon a ce wasu Christian jihadist, ko ba ka ba? In dai nan Muslim ko Islamic.